ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
نعم. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. يا رب، يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، ننساك تذكرنا نعصيك تسترنا، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وبعد، يو 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan April, wato watan huɗu, miladiya 2024, wanda muka kuma haɗuwa a yammacin rana irin wannan ta Talata a wannan masallaci mai albarka, masallacin Hajiya Amina Amin, wanda yake daura da gidan mahaifinmu, malaminmu, marigayi a Sheikh Abubakar Abdulkarim, tsohon limamin Juma'a na Tudun Wada, a nan kan layin Samina Karot, sabon garin Tudun Wada, Kaduna, inda muke ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a aya ta 215, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke magana da al'umman Annabi, amma yana furta ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suka ce mu ake nufi, Allah ya gaya masa fala tad'u ma'allahi ilahan akhar fatakuna minal mu'azzabin wa anzir ashirataka al-aqrabin واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Akan wa'innan ayoyi jiya muka yi ta karatu har lokaci ya in mana. To a yau ma insha Allah za mu tashi kan wannan gaba. A kullum mun saba kafin mu shiga karatu mu ɗan yi tambihi ko faɗakarwa kan halin da muke ciki na tsanani ko falala na cikin wannan wata da muke ciki, ko kuma tagomashi na wannan goman ƙarshe da muka shiga. ‘Yan uwa musulmi, mu ƙara zage dantse akan wanda muke zagewa. Muna ta karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ya shiga yana tamke wandonsa da kyau, yana zage damtse, yana tada iyalansa. Ka zamo ɗan uwa, siga khabar ne amma ma'anahul amr. Ana baka labarin abin da annabi yake amma umarninka ake yi kai bawan Allah. Kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala ashru min Ramadan shadda mi'zara. In goman ƙarshe ya shiga, wato goma na ƙarshe na Ramadan ya shiga, yana tamke wandansa, yana tamkewa. Kinaya ne bi ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nisanci iyalansa a shimfiɗa. Kai ma kaman ana umurtanka, ya kai bawan Allah, ka dage. Yanzu ba lokacin kusantan iyali ba ne, yanzu ba lokacin shantakewa ba ne. Me ya kai kusantan iyali falala da daraja, amma an ce ka nisanta, balle wani abu da kake yi wanda ba zai baka lada ba. Kusantan iyali aiki ne na lada. Wa fi bud'i ahdikum sadaqa. Annabi ya ce har kusantan iyalin ɗayan ku zuwa ga iyalinsa lada ne. Sahabbai da suke wurin abin ya ba su mamaki, a yaqdi ahaduna shahawata wa yakunu lahu fiha ajr? Ɗayan mu zai je ya ji daɗi ya faranta ransa ga iyalinsa ya samu kwanciyar hankali kuma a bashi lada? Annabi sai ya gaya masa abin da malamai suka fitar da ƙa'ida ƙarƙashin shi, wato mafhumul mukalafa. Tunda an samu lada wajen aikin nan, to sakamakon ɗayan aikin shi ma za a samu zunubi. Idan ka je wa iyalinka akwai lada, e to in aikin banza mutum ya je ma wanda ba iyalinsa fafa, ya je ya alfasha, zai samu zunubi? Suka ce ƙwarai ya Rasulallah. Annabi ya ce to haka ma in ya je wa iyalinsa zai samu lada. To shine malamai ke nuna ku diba girman ladan da mutum zai samu a irin wannan kusantan iyalin nashi, amma aka ce annabi yana nisancan shimfiɗan iyalinsa. Ya nuna aikin da yake yi a cikin dare, tsayuwa yake yana bautar Allah, tsayuwa zama yake yana karatu, zama yake yana tasbihi, duk wani abin da zai kusantar da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shadda mai izara wa ahya laila, ya kuma raya daransa, yayi ta sallah, yayi ta tasbihi, yayi ta raya dare. Ba sai da sallah ba, abubuwan raya dare suna da yawa: sallah, karatun ƙur'ani, tasbihi, amru bil ma'ruf, duk wa'innan suna daga cikin abin da mutum zai yi na raya dare yana yin su. Sai uwa uba wanda da yawa zaka ga ana kama wasu daga cikinmu akan wannan gaba, shine wa aiqab ahla. Kamar annabi yana cewa aiqib ahlaka idza qumta min al-layl, tashi iyalanka, tashe su in ka tashi da daddare. Annabi in ya tashi yana tasan iyalansa. Nan da aka ce ahlahu, ba matarsa kawai ba, ‘ya'yansa, jikokinsa, ‘yan uwansa, duk waɗanda suke cikin gidan nan tare da kai, ka tashe su. In za su masallaci ne su je, in za su yi tilawa su yi, in za su yi ta tasbihi ne su yi. Yana tada iyalansa. To shin ya hukuncin nima in gidan haya nake, in gidan ɗakin kowa in kwankwasa mai, in ce kwan kwan kwan, kowa ya tashi, dare ya yi, ƙarfe 1 ta yi, a je masallaci ko a yi ƙiyamun laili? Eh, babu laifi ko? A'a, Ai ba su ƙarƙashin iyalanka. An ce wa aiqadha ahla, annabi na ta da iyalansa. Sai in dai su makwabtan naka ne suka ce wane kuna tashi cikin dare, mu ma ku tashe mu, to sai ku tashe su. Ko kuma in kuna da fahimta da su, kana iya tambihi ka ɗan jefa wa mutum, wane da daddare in zan je masallaci babu laifi ina iya tasan ka? Ke ma iyali na ki gaya wa sauran abokan zamanki, in na tashe ki da daddare za ki yi salloli, ki tambaye su shin ko su ma ki tashe su? Amma dai abun nufi a nan, idan ka tashi bawan Allah, wani sai ka ga ya tashi shi kaɗai ya taho masallaci, bai tashi iyalan shi ba, bai tashi matarsa ba, bai tashi ƴaƴansa ba, bai tashi duk waɗanda yake da iko a kansu ba. Kuskure ne. Annabi in ya tashi yana tada iyalansa har waɗanda suke gidan. Abdurrahman ƙanin Aisha ne radiyallahu anha, in ya zo gidan yassa, gidan annabi ya zo kwana irin yadda ƙannan iyalinmu ke zuwa ko, har da shi annabi ke tashi, har da shi annabi zai tashe shi. Ya zo gidan yayar shi, ya ɗan zo kwaye mata kwana biyu, annabi zai tashe ce a tada har da shi. Duk wanda yake cikin kwamfam ɗin annabi sai annabi ya tashe shi. Saboda haka kai ma ƙanin matarka, ɗan uwanta ya zo gidanka ya kwana, ya zo gaida ita, har da shi duka sa a taso shi. Wane ne fa, har da shi a taso shi. In za ku yi a gida ne fa ni'im mahi, in masallaci za ku je duka madalla. Amma ƴan uwa muna ɗan sakaci da wannan sunnar. Sai ka ga wata ita ma ita kaɗai ta tashi ta tafi ta bar mijinta. Hadisi ya tabbata duk wanda ya tashi ya tashi iyalan shi a cikin dare, kutiba minaz zakirin Allah kathiran waz zakirat, za a rubuta shi cikin masu yawan ambatan Allah, ita ma a rubuta ta cikin masu yawan ambatan Allah. Haka matar da ta tashi cikin dare ita ma ta tashi mijinta, za a rubuta ta cikin masu yawan ambatan Allah, shi ma a rubuta shi haka. Kuma ka samu ladan iyalan nan naka, duk wanda ka tasa ya je sallah ya tsaya karatun Qur'ani, ladan da yake yi sai an baka irinsa. Kai ne sanadin alkhairinsa, kai ka sa ya taso ya taho sallah. Saboda haka yan uwa, wannan khabar ne amma sigatuhul khabariya wa ma'anahu al-amr, bi ma'ana ya kai dan uwa qumil layl, ka tashi da daddare, ka shad mi'zarak, ka daure wandanka. Kana da iyali, in goman ƙarshe ya shigo ka ce musu an je hutu, kuma ku ta bautan Allah. Sannan iyalanka kullun rinka tashin su, ku tashi a je sallah, ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi karatun Qur'ani. An ba mu labarin abin da annabi ke aikatawa, amma siga umarni ne mu aikata haka a goman ƙarshe. Ba wajibi ba ne, amma abu ne mai tagomashi sosai wanda zai kai mu zuwa ga aljanna. ‘Yan uwa mu dage, in za mu zo masallaci sallolin dare mu tabbata mun fito da iyalanmu. In mun samu daman tashi cikin dare mu tabbata mun tashi me? Mun tashi iyalanmu, sai dai inda wani lalura wanda zai sa ba za su iya yin sallan ko karatun ba ko tasbihan. Amma mu daina kaɗaita mu kaɗai, mu ta samun ladan, mu ta kwashe alkhairin mu, gobe kiyama sai mu tsere wa iyalinmu a gidan aljanna. Sai kai ka shiga jannatul firdaus, ita baka tashinta, ƴaƴanka baka tashin su, su sai su zamo cikin aljanna ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Amma in kana tashin su sai ku haɗu gaba ɗaya a aljanna ta bakwai. An gane? Sai ka ga miji da mata gobe kiyama ya tsere mata, shi yana can aljanna ta bakwai, ita tana ta biyu ko ta uku. Me ya faru? Ai in ya tashi cikin dare ya tashi aikin alkhairi, bai tashanta, bai koya mata, ko ita ta tsere masa, in ta tashi ba ta tasan shi, ba ta nuna masa. To wannan kuskure ne, musamman a cikin wa'annan kwanaki. In ka tashi ka tashe su, in ba su tashi ba fa ka tsaya har sai sun tashi, ka ɗibi ruwa ka wanke mata fuska, ka yayyafa mata ta tashi lalle, ka rarrashe ta, ka kwaɗaitar da ita. Ke ma ki rarrashe shi, ki kwaɗaitar da shi, ki nuna masa wannan wato tsananin wannan aiki na alkhairi. Saboda haka yan uwa mu zamo muna umurtan iyalanmu, ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ku tseratar da kawukanku daga wuta da ku da suwa wa ahalikum da iyalanku. Kar kai kaɗai kai ta aikin alkhairi ba ruwan iyalanka a ciki. Kai kenan duk wani tagomashi duk inda ake aikin alkhairi kana ciki, amma iyalanka baka nuna musu, baka jan su, baka sa su a ciki. A'a dan uwa, Gobe kiyama sai ka tsere musu, sai ka rabu da sai ka guje musu a matakin daraja a cikin aljanna. Saboda haka mu dage, yau muna 23 cikin kwanakin da Annabi ya ce mu nemo Lailatul Qadri. Mun sani ana neman shi ne a cikin mai wutiri, 21, 23, 25, 27, 29. Saboda haka yau yana daga cikin ɗaiɗaikun ranakun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi daren Lailatul Qadri. Saboda haka 'yan uwa mu dage, mu tashi mu tada 'yan uwanmu da duk wanda muke da iko a kansu, mu roƙi Allah ya mana gaman katar ya datar da mu, mu dace da wannan dare, da wannan dare. Na'am, Alaramma, a waqfi janahaka liman ittaba'aka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Fala ta da'u ma'Allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabin. Fala ta da'u, kakka kira ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, ma'allahi ilahan akhar, tare da Allah ka bauta wani abun bauta na daban. Ai, la ta'bud ma'ahu ma'budan ghayrahu, kakka bauta wani abun bauta wanda ba Allah ba, fatakuna minal mu'azzabin, sai ka zamo cikin wa'inda za a yi wa azaba. Fayanzilu bika min al'azabi ma nazala bi ha'ula'i alladhina khalafu amrana wa abadu ghairina, sai ya sauka gare ka daga cikin azaba wai kamar yanda ya sauka ga wa'incan kafirai da suka saba wa umarninmu suka bauta wa wa'inda ba mu ba, in ji Allah. Shine a cikamakon maganarsa na baya, wa anzir ashirataka al-aqrabina, wato ka faɗakar da ƴan uwanka mafi kusanci gare ka, kai musu gargaɗi, ka sanar da su su zo su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ya ce waqfid janahaka, ai lin janibaka wa kalamaka, ka tausausa harshenka, ka tassausa mu'amalarka, kai zamo mai sauƙin hali, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga duk wa'inda suka bi ka, wa'innan wa'inda suke binka, wa'inda suke su ne mu'minai. Ka zamo mai sauƙin hali ga wa'inda ke binka, wa'inda suka yi imani da kai na sahabbai da ƴan uwanka. Fa in asauka, Allah ya ce in suka saba maka, suka bijire, suka ƙi binka, suka ƙi bin gargaɗin da ka musu da tsawatar da su wurin bautan wani Allah, suka ƙi, faƙul inni bari'un mimma ta'malun, ka gaya musu lalle ni na yi bara'a da ku, na rabi da ku, ba ruwana da ku game da wannan abin da kuka zama kuna aikatawa wa kuna bauta wanda ba Allah ba. Fa in asauka, in su mutanen naka, in su ƴan uwanka mafi kusanci gare ka, ka kira su zuwa ga Allah suka saba maka, suka ƙi binka, suka ƙi yadda su zo su bauta wa Allah, Allah ya ce ka gaya musu inni bari'un, ni lalle na yi bara'a, na barranta mimma ta'malun, allazi ta'maluna, abin da kuke aikatawa, abin da kuke bautawa na gumaka, abin da kuke roƙo wanda ba Allah ba, ni na barranta da ku da su, ba ruwana da ku, haka su ma ba ruwana da su. Malamai suka ce wannan inni bari'un ɗin nan mimma ta'malun, abin da kuke aikatawa wa ni ba ruwana da shi, amma ku har yanzu kuna nan ƴan uwana ne. Da wannan shine cikamakin bayanin da muka yi jiya, ƴan uwanka, abokanka, danginka, ko kuna da saɓanin addini, ko kuna da saɓanin aƙida, kakka nisance su. In muka kalli siyaƙin aya, faƙul inni bari'un minkum, a'a, mimma ta'malun, ka gaya musu ya Rasulallah, ni ba ruwana da abin da kuke bauta mawa, ba ruwana da ku ba. Ƙannanka, ‘yan uwanka, iyayenka, danginka suka zamo suna wani addini na daban, ba a ce ka ƙi su ba, ba a ce ka ƙaurace musu ba, ba a ce ka munana musu ba, a'a, abin da suke bautawa shi za ka ƙi, abin da suke kira koma bayan Allah shi za ka ƙaurace mawa, amma su za ka ƙara kusantar su ne, su za ka ƙara hudda da su don ka ƙara jansu a jiki, su ƙara ganin kyawawan ɗabi'u naka wanda addinin da kake kai na musulunci ya koya maka. Wa tawakkal, baya ga haka ka zo ka dogara alal azizir rahim, ga Allah mabuwayi mai ƙarfin kama duk wanda ya saba masa, arrahimu mai tausasawa da rahama ga duk wanda ya bi shi ya masa da'a. Ka dogara gare shi. Ma'ana idan mutanenka sun saba maka, sun ƙi binka, sun ƙi yarda da abin da ka zo da shi, kakai faɗa da su. Wayannan ayoyi shi yasa malamai suka ce suratu shu'ara Makkiya, sura ce wacce aka saukar kafin annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Ana gane haka ne su surorin Makka galibi babu yaƙi, babu fito na fito, lokacin rarrashi ake yi, ba a yawa ba, annabi shi da sahabbai ba su da yawa. Ba a fara umurtan annabi ya fito na fito da kafirai ba, ba a fara umurtan shi ya yaƙe su ba. A halin zaman Maka hali ne na rarrashi, hali ne na jawo su zuwa jiki, ba hali ne na faɗa na yaƙi ba. Shi yasa Allah yake gaya masa in sun ƙi imani da kai, sun ƙi binka, to ka dawo ka koma gefe ka dogara ga Allah. Allah zai tsare ka ya kare ka. Ka gaya musu kuma Allah mai ƙarfi ne mabuwayi ya iya kama su akan bautar da suke na waninsa, mai rahama ne mai jin ƙai, ya amshi tuban duk wanda ya gane gaskiya ya baro saɓon ya zo ya ce zai miƙa wuya. Alladhi yaraka hina taqum, ka dogara ga Allah. Wani Allah? Alladhi yaraka hina taqum, Allah nan da yake ganin ka sanda kake tashi kake wato bautarsa. Malamai suka ce yaraka hina taqum sun yi fassara kusan guda 4 zuwa 5. Wasu suka ce yaraka hina taqum ay yara taqallubaka fil musallin, yana ganin jujjuyawanka cikin masu sallah. Allah yana ganin ka sanda kake fita daga gida ka je masallaci. Wasu malamai suka ce yaraka hina taqum ay bal wa yara taqallubaka ma'as sajidina ay tasarrufaka ma'ahum fil julus wal qiyam wal qu'ud. Allah yana ganin huɗanka da kake da mutane na gari masallata sanda suke sallah, suke ruku'u, suke sujada, suke zama. Wa qala akharun yara tasarrufaka fin nas, Allah yana ganin mu'amalarka da huɗarka cikin mutane. Wa qala akharun, wasu malamai suka ce yara tasarrufaka fi ahwalika kama kanat al-anbiya'u min qablika taf'aluhu, yana ganin yanda kake hudda da mutane, yana ganin halayenka kamar yanda annabawa suka aikata a can baya ga mutanensu. Ma'ana alladhi yaraka hina taqum, ai yana ganin ka sanda kake wato tashi kai sallah. Allah yana ganin tashinka da yanda kake isuwa zuwa ga bautar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kamar yadda Aisha ta faɗi a hadisi ingantacce, kana annabi sallallahu alaihi wasallam yumazihuna wa numazihuhu wa yula'ibuna wa yulatifuna wa nula'ibuhu wa nulatifuhu, fa iza hadarat as-salatu ka'annahu la ya'rifuna. Annabi yana wasa da mu, yana raha da mu, yana taya mu aiki a gida, yana tastausa mana, amma daga lokacin sallah yayi, daga an kira sallah, ka annahu la ya'rifuna, sai mu ga annabi ya canza hankalin shi ya koma zuwa ga sallah kaman bai san mu ba. Aisha radiyallahu anha ke faɗi. Wasu malamai suka ce shine ma'anan allazi yaraka hina taqum, lalle Allah yana ganin ka, yana yaba maka yanda kake tashi zuwa ga sallah. Duk abin da kake aka ce lokacin sallah yayi, Allah ya ce muna ganin yanda kake yi, mun yaba. Shine gasgata shi hadisin Aisha tace annabi yana hudda da mu, yayi ta ba'a, yayi ta taya mu aiki, amma lokacin sallah na yi kaman bai san mu ba. Muna masa magana amma ya tafi masallaci, ya bar taya mu aikin da yake, ya bar wasan da yake da mu. Ka annahu la ya'rifuna, in lokacin sallah yayi kaman bai san mu ba. Haka ake so ka zamo bawan Allah, duk aikin da kake ana kiran sallah ka bar shi. Magabata sun kasance iza rafa ahduhum mitraqa wa adhana almu'azzinu la yaqa'uha. Idan mai wato aikin wato walda ko kuma makeri ya daga guduma zai buga, sai ya ji an kira sallah baya bugawa, tsayawa yake sauke ta. Kaman ka ce mai aikin faskare ya daga zai buga ice sai ya ji kiran sallah baya bugun icen, tsayawa yake ya aji. Mai aikin kanikanci ya ɗau sufana zai kwance noti ya ji an kira sallah bai kaiwa zuwa ga notin sai ya ajiye sufanar.
Mai aiki a ofis ya ɗaga biran zai yi signing ma cek a cire kuɗi, ya ji an kira sallah, bai yi wannan signing, sai ya ajiye biran. Ɗan kasuwa za a siyi abu a shagon shiga shaguna a gefe, ya ci riba mai yawa, za a miƙa masa kuɗin, ya ji an kira sallah, cewa yake a dakata, ka bari har mu yi sallah. Haka sahabbai da tabi'ai suka zamo suna aikatawa. Idan mu ne a wannan lokacin, mu kalla 'yan uwa, a zo shagonka za a sai kaya mai yawa na tagomashi, ka ga riba, wani ya ce kai zo mu yi lissafi, ba komai, ai masallatan na da yawa, akwai na ƙarfe 2, eh ma je ba mu kuɗi kawai, wa iyazu billahi. Ya ce a bari ya gama, gashi ana kiran sallah, ya ce eh in na gama ma yi namu, mu ma ai jama'a ne, mu ma jam'i ne, wa iyazu billah. To baka koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi ya kasance alladhi yaraka hina taqum, ya kasance idza hadaratis salatu ka'annahu la ya'rifuna. Ana kiran sallah kaman baka san kowa ba, fira ake, hudda ake, ana kiran sallah aga ka canza wa mutane. Wane ya haka, muna cikin ciniki an kira sallah. Wallahi akwai irin mutanen, akwai wanda na sani ana kiran sallah ko nawa zai samu baya jira, ba zai saurare ka ba, zai rufe shagon. Shi ma akwai wanda an masa wannan shaidan a nan nan cikin 'yan gyara, ko nawa zai samu yana aikin kanikanci, ana kiran sallah sai dai ka neme shi kai mai mota ka rasa, ya bar gurin motan ka ya tafi masallaci. Har habaici ake masa, har habaici ake masa. Kana sauri ko limamin bai ƙaraso ba, amma ka je gaban sahu ka zauna, ga aiki a gabanka, a yi maka shaidan haka. Haka ake so, haka ɗabi'an annabi take. Haka me ɗabi'ar annabi take. Ana kiran sallah, Aisha da bakinta ta ce kaman bai san mu ba, sai mu ga ya canza. Haka kai ma bawan Allah, kana zaune a majalisa, kana zaune a ofis, a wurin aiki, kana jin an kira sallah, ka rufe babin firar da ake, ka tashi daga majalisar. Wane ya ana cikin magana? Eh, an kira sallah. Sai ka ji an jefe ka, to sannu liman, sannu gafaka, sannu jadduma, sannu kaza, yanzu fa aka kira, ai da sauran lokaci, ai kaza. A'a, sallah daga an kira ta lokacin ta yayi, daga an kira ta lokacin ta yayi, ka taso ka taho zuwa gare ta. Shine ma'anan hayya ala sala, ku taho ku yi gaugawa zuwa ga sallah. Hayya ala fala, ku yi gaugawa ku taho zuwa ga babban al'amari na cin nasara. Ka daina ruɗuwa an kira sallah ai da saura, sai an tada iqama, sai an yi ruku'u tukunna zaka bar aikin da kake, sannan zaka fara wanke hannu, ka fara wanke jiki. A'a, ba haka karantarwa annabi take ba. Shine ma'anan alladhi yaraka hina taqum. Allah yana ganin ka sanda kake tashi, kake fafutuka, kake sauri zuwa ga sallah. Wa taqallubaka fis sajidin, Allah yana ganin kai kawanka ga masu sujada. Ma'ana Allah yana ganin yanda kake hudda da sahabbanka waɗanda suke masallata ne, yanda kake tausasa masu, yanda kake mu'amala da su, yanda kake son su, kake jawo su a jiki. Allah yana ganin wannan kuma yana yaba maka ya Rasulullah. Wa taqallubaka fis sajidin, Allah yana ganin jujjuyawanka, mu'amalarka da masallata da masu hudda. Allah yana gani. Ma'ana ya kai bawan Allah, ka zamo huɗarka da mu'amalarka ga 'yan uwa musulmi masallata ta sha bamban da sauran waɗanda suke ba masallata ba. Ka zamo kana musu tagomashi, kana musu kyautatawa waɗanda suke sallah tare da kai. Malamai suka ce a'a, ma'anan wa taqallubaka fis sajidin, Allah yana ganin ka kamar yadda kake ganin waɗanda suke sallah tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah yana ganin mamu cikin sahabbai da suke bayan shi. Annabi yake gaya musu ya ce lalle ni ina ganin waɗanda suke bayana kamar yadda nake ganin waɗanda suke gabana, sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin mu'jiza na karama na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baya waige, yanda yake ganin gabansa haka Allah ya hukunta masa yake ganin bayansa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ce wa taqallubaka fis sajidin, Allah yana ganin kai kawanka da yanda kake jujjuyawa cikin masu sujada. Ma'anan sajidin ai almusalli, shine zikiril ba'd wa yuradu bihi alkull. An ambaci sajidin ana nufin almusalli. Eh, kaman can ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in.
Wasjudi, ma'ana ta yin sujada, a'a, ta yi sallah. Shine al-itnab, zukira al-ba'd wa yuradu bihi al-kull. An ambaci wani juz'i na sallah, ana nufin ita sallar gaba ɗaya. Ai ki zamo cikin masallata shine cikin masu sujada. Shine wa taqallubaka fi sajidin, ai wa yara taqallubaka wa mu'amalatuka ma'al musallin. Allah yana ganin yadda kake hudda, kake mu'amala, kake kyawawan hali ga musulmai ƴan uwanka. Amma yau sai ka samu wani in ka ga huddan shi tsakanin shi da musulmai babu ta da kyau, amma in ka ga huddansa da wa'inda ba su sallah, ba su kallon alƙibla, sai ka ga mu'amalar shi ta fi kyau da su. Wa iyazu billah. Ya tausasa wa ƴan uwansa, ya yi musu mu'amala bai kyau, a'a. Amma wa'inda ba ƴan uwansa ba, wa'inda ba sa kallon gabas, ba sa alwala, ya fi hudda da su, ya fi kyautata mu'amala da su. A wurin aiki a kamfani zai ce a nemo masa ma'aikata, amma da Allah a kula ka a nemo mai musulmai. Me yasa? Wallahi musulman nan ƴan uwansa cutansa suke, amma in aka nemo masa su Jacob, su Joy, su Indomie, su Cinyere, wai sun fi hudda, sun fi kyawun mu'amala, ya fi jin daɗin su. Wa iyazu billah. Eh, akwai wannan idirajin, akwai wannan jarabawar da Allah yake ma wasu. Sai ka ga a wurin kamfanin, a wurin aikin an samu waɗanda suke musulmai ne suna aikata abin da ba karantarwar musulunci ba, waɗanda suke ba musulmai ba kuma suna aikata abin da shine karantarwar musulunci. Wannan duk da haka baya halatta maka ka aje naka, ka aje musulunci da musulmai, ka ɗauko waɗanda ba musulunci da musulmai ba ne. Musulunci bai yarje maka ba. A nakan ka yi shela, ka nemo masu aminci, ka nemo nakan ka yi musu interview, ka gwada su, ka tabbatar da amanan su kafin ka ɗauke su. In ba su da shi ka aje su, ka ƙara sanya wani a wato announcement ɗin, ka ƙara wani shelan har ka samu masu musuluncin amintattu irinka. Ba daidai ba ne ka nemi kai ta faɗi wai kai baka son naka, baka son musulmai. A'a, kuskure ne. Ka nemi nakan, amma kai ta musu jarabawa, ka tabbata sai da ka samo irin wa'inda kake so masu amincin. An gane wannan? Kuskure ne. Wannan na daga cikin abin da ke kawo mutum wato hanyar samowa cikin munafukai ko munafinci, ya zamo yana cin diddigen musulunci ta faɗin irin kalmomi wa'innan, kalmomin da ba su dace ba, wanda sai su kai mutum wata su baro shi, sai su kai mutum su baro shi. Inna ma nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. A ƙarshe Allah ya ce kun kafirta bayan imanin. Ai mu izgili muke, ba muna nufin musuluncin ne bai da kyau ba. Ai su wa'annan da suke musulman su ne ke wani hali marasa kyau, shi yasa muka ce ba ma son musulmi a nan. Ai ba wai musuluncin muke, a'a. Allah ya ce izgili kuke wa musulunci, da musuluncin kuke, da musuluncin kuke. Ku ce kuna neman musulmi mai halin musulunci, ku nemi musulmi ku yi tabbatar da nagartan shi da amanar shi, sai ku ɗauke shi. Amma ka ku kore kalmar musuluncin, ku ce in dai mai musulunci ne ba ku san shi. Saboda haka wasu malamai suka ce wa taqallubaka fis sajidin, Allah yana ganin yadda kake hudda da ƴan uwanka musulmai, kake kyautata halayya da su. Kai ma ka zamo ƴan uwanka musulmai kullum aga kana kyautata hudda da mu'amala da su. Eh, an gane wannan? Wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim. Allah ya ce lalle shi Allah huwa sami'u, shine mai ji ga duk abin da kuke aikatawa, kuke yin yarfe ga musulunci da musulmai, al'alimu, masani ga ayyukan da kuke aikatawa na cikin musulunci. In kuna aikan ƙwarai, Allah yana gani. In kuna ayyuka waɗanda ba na ƙwarai ba, shi ma Allah Maɗaukakin sarki yana gani kuma yana sane da su. Ya zamo kuna aikata abin da musulunci ya umarce ku, ku ya zamo kuna aikata abin da musulunci yake so, sai Allah ya ba ku lada kuma ya yabe ku ya kai ku gidan aljanna. Sai Allah ya ce mai arama.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shin bana ba ku labari ba ga waɗanda shaiɗanu ke sauka gare su su gaya musu wahayin da aka yi a sama? Shin bana ba ku labari ba su waye shaiɗanu ke kawo wa wahayi?
Suwaye shaiɗanu ke zuwa su raɗa musu wani abu, su gaya musu maganganun ƙarya? Ba na gaya muku ba. Tanazzalu ala kulli affakin athim. Su shaiɗanu suna sauka ne ga kowane maƙirƙirin ƙarya, suna sauka ga kowane mai ƙirƙiran ƙarya, al'athimu, mai yawan zunubi. Yulquna sam'a, suna jeho maganan da suka ji. As-sam'a nan bi ma'ana al-masmu. Yulquna sam'a, suna jeho muku, ku maƙaryatan nan, suna jeho muku maganar da suka jiyo ne a sama. Wa aktharuhum kazibun, mafi yawan shaiɗanun nan da suke kawo wa bokaye maganganun da suka jiyo a sama maƙaryata ne. In suka jiyo magana ɗaya sai su zo su faɗe ta, su haɗa ta da ƙarya guda 100. Allah Maɗaukakin sarki a nan yana so ya nuna wa kafiran Ƙuraishawa da suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato shaiɗanu ne ke kawo masa wahayi. Ai wannan Ƙur'ani da ya zo da shi, shaiɗanu ne suke zuwa su karanta masa. In gari ya waye sai ya zo ya ce an masa wahayi, ya ce Allah ya saukar masa, mala'ika Jibril ya zo ya karanta masa. Shine Allah yake gaya musu, ka gaya musu, hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, shaiɗanun cikin dare da kuka ga suna sauka su zo su faɗa ma mutanen su wani wahayi, to in gaya muku shaiɗanun ga wa suke sauka? Bari ku ji ga suwa suke sauka. Har shin wa'inda suke sauka shaiɗanun gurinsu Muhammadu na ciki? Bari in gaya muku, kuna so ku ji suwaye? To tanazzalu ala kulli affakin afim. Ku ji wani uslubi na Qur'ani, sai bai ce ba sa sauka ga annabi ba, sai Qur'ani ya gaya musu wa'inda shaiɗanu ke sauka gare su. Ya rage gare su, Muhammadu yana cikin wa'innan. Bari mu gaya muku siffofin mutanen da shaiɗanu ke zuwa gare su cikin dare kuma su gaya musu ƙarya da gaskiya. Bari ku ji ga siffansu, sai ku duba ku ga siffan Muhammadu ne. Ku kun rayu da shi shekara ta 40, siffofin shi ne. Na farko, tanazzalu, shaiɗanin suna sauka ne ala kulli affakin, ga kowane mai ƙirƙiran ƙarya, maƙaryaci. To ga su shaiɗanu ke sauka. Al'afimu, mai yawan zunubi, fajiri, mai yawan saƙo, mai yawan zunubi, fajiri, su ne. Kun ji siffofinsu guda biyu. E, shaiɗanin aljanu cikin dare suna sauka su kawo wahayi, su faɗi ƙarya a cikin wannan wahayin, amma ga suwa suke sauka? Ga wurin wa'inda suke sauka, su biyu ne. Na farko, kullu affakin, kowane mai ƙirƙiran ƙarya. To kun san siffan Muhammadu, maƙaryaci ne? A'a, to kenan ba gare shi shaiɗanin ke sauka ba. Abu na biyu, al'afim, mujrimi, mai yawan zunubi, mai yawan ayyuka marasa kyawu. Haka Muhammadu yake? A'a, to ga waɗanda shaidanu ke sauka gare su. Tanazzalu ala kulli affak. Al-affak shine kathirul kazib, muftari, ashaddul kazib, mai kirkiran ƙarya ya jingina, shine affak, ashaddul kazib. Wato ƙarya in ta riƙa ta riƙa aka ƙirƙire ta babu ƙanshin gaskiya, ta tashi daga kazib ta koma ufuk, ta koma ƙarya, ƙirƙiran ƙarya, kamar yadda aka ƙirƙiri ƙarya wa'innan munafukai suka jingina wa uwar muminai, mahaifiyanmu, uwanmu Aisha radiyallahu anha, suka jefe ta da wannan kalma. Haka Qur'ani ya zo ya faɗi. Shi sa ake kiran shi hadithul ifk, labarin nan, hadisin nan na wa'innan da suka ƙirƙiri babban ƙarya suka jingina wa kubutacciya, nagartacciyar mata, ita ce Aisha radiyallahu anha. To ku sani lallai wa'inda shaiɗanu ke sauka gare su su ne maƙaryata. Al'athimu kuma wa'inda suke athim, wa'inda yake masu manyan zunubai, mujrimai. To wa'innan siffofi da Ƙur'ani ya gaya musu ya rage gare su. Su da kansu suka sa wa annabi suna al'amin, amintacce mai gaskiya. Su da kansu suka yadda lam yasjud li sanam wama shariba kam wala la'iba bil maisir, bai yi wasa da caca ba, bai sha giya ba, bai taɓa tsugunno gunki ba. Su da kansu suka shaida wa annabi wannan siffofin. Kenan ba mai zunubi ba ne. To tun daga siffofin sai Allah ya gaya musu, ya ce to saboda in Allah ya tsarkake annabi ya ce a'a, shi Muhammadin ba shi ne shaidanu ke sauka ba, Sai su zamo kaman kafiran Maka suna fito na fito da Allah. Sai Allah ya ce a'a, bari in gaya muku waɗanda shaiɗanu ke ma wahayi, su ne maƙaryata masu sabo. Ku duba ku ga Muhammadin nan da ya rayu tare da ku maƙaryaci ne, mai zunubi ne, yana aikata munanan ayyuka. Yulquna sam'a, sa'annan su wa'annan maƙaryatan, su shaiɗanin, yulquna sam'a, suna zuwa su jefa maganar da suka jiyo a sama ne ga bokaye. Wa aktharuhum kadhibuna, mafi yawancin su masu ƙarya ne. Abdullahi bin Abbas da sauran malaman tafsiri suka ce aktsaruhum bi ma'ana kulluhum kazibuna, dukkanin su maƙaryata ne. Su waye maƙaryata? Wasu malamai suka ce ana nufin su shedanun wa'inda suke sato maganar da Allah yake gaya wa mala'iku a sama su zo su gaya wa bokaye, su ake nufi da kazibun. Wasu malamai tafsiri suka ce a'a, yulquna sam'a, suna jiyo magana su zo su gaya wa aktharuhum kazibuna, wa'inda dukkaninsu maƙaryata ne, su ne ‘yan duba da bokaye. Ya tabbata a hadisi cewa su aljanu sukan haɗu sashe ya hau sashe. Wato a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Urwatu bin Zubair yace, qalat Aisha radiyallahu anha, sa'ala nasun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil kuhan. Wasu mutane sun tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da bokaye. Faƙala, sai annabi ya ce, innahum laysu bi shay, su ba komai bane, ba su iya canza kaddara, ba su iya jinkirta maka mutuwa ko su gaggauta maka, ba su iya amfanar da kai, ba su iya cutar da kai, su ba komai bane. Qalu ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa innahum yuhaddisuna bi shay'i yakunu haqa, amma muna ganin su bokayen suna ba da labarin abu kuma mu ga ya zamo gaskiya. Sai annabi ya ce, faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, tilkal kalima min alhaqqi yaqtafuha aljinni. Wannan kalmar da za ku ga guda ɗaya ta zama gaskiya sun faɗi kuma ta zamo haka, wannan kalma ce wanda wani jinni cikin shaiɗanin aljanu yaqtafuha yake zuwa ya yafto ta, ya ɗan samo ta, ya jiyo ta, fa yuqarqirha fi uzni walihi, sai ya zo ya jefa ta, ya ɗan wato gaya ma waliyuhu wanda yake shugaban sa, minal jinni cikin mutane, minal insi cikin mutane. Fa yuqarqiruha fi udhni walihi, sai ya zo ya samu waliyinsa wanda yake a cikin mutane ne, sai ya zo ya raɗa masa wannan kalma. Ka qarqaratid dajaja, kaman irin kukuku na kaza, haka zai zo ya raya masa. Wato shedanai cikin aljanu a sama za su jiyo wata kalma ƙwaya ɗaya ta gaskiya, sai su sauko ƙasa su zo su raɗawa shaiɗanu cikin bokaye. Fa yakhliduna ma'aha aktharu min mi'ati kaziba ko kiziba, sai su cakuɗa wannan magana ƙwaya ɗaya da aka gaya musu suka jiyo ta, su zo su faɗe ta, su zo su faɗe ta ga mutanen nasu waɗanda suke bokaye ne. In suka faɗa musu ƙwaya ɗaya, sai su cakuɗa ƙarya 100 da ita. Aljani ya zo ya gaya masa, lalle mun jiyo Allah ya faɗi nan da rana kaza a duniyan nan wani fitina, wani annoba zai faru. Sai aljani ya zo ya gaya wa boka. Boka idan ya ji haka sai ya kira wani ɗan siyasa, ya kira wani shugaba, ya ce masa rana kaza da ƙarfe kaza a duk duniya kaza zai faru, ni na gaya maka. Baya ga haka kai ma mulkin ka kaza zai faru. Sai wannan boka ya faɗi ƙwaya ɗaya wannan kalmar, sai wannan mai mulkin ko wannan shugaban sai ya ga a ranan, a daidai awas ɗin, a daidai mintunan abin ya faru kamar yadda boka ya gaya min. Sai yanzu ya imani da bokan, ya kafircewa Allah, ya zo ya imani da bokan. Wato sai ya gaya masa ɗaya ta zamo gaskiya, daga baya ta gaya masa 100 duk ƙarya ne. Wannan ɗaya da ya gaya masa ta zama gaskiya, ya aka yi? Wani aljani ne cikin shaiɗanu a sama ya sato ta sanda Allah ke sanar da mala'iku, za ku tafi duniyar ƙasa a rana kaza ƙarfe kaza ku saukar da annoba ta shafi al'umma gaba ɗaya. Wa'innan aljanin na cikin shaiɗanu daga sun jiyo sai su rugo su gaya wa bokaye, sai bokaye maza su kira mutanensu su gaya musu su ce to abu kaza zai faru.
Sai abin ya faru, sai kaga kowa ya ruɗe, kai bokan nan ya san aiki, shi fa ya gaya mana lalle kaza zai faru, wane zai ci zaɓe a 2000 kaza, nan da lokaci kaza wane za a kai ruwa rana shi zai ci. Daga nan kuma sai su yi imani da shi, lalle boka kaza duk duniya ba wanda ya kai shi sanin aiki, me kake so? Sai ya ta gaya muku, ai kaza ma a mulkin ka kai kaza, ai kaza, sai ya maka ƙarya dubu a wannan ƙwaya ɗaya da aljani ya zo ya gaya masa. Shi kuma aljanin ya zo ya gaya masa sai ya ce to kai boka, tunda na gaya ma abin nan, na gaya maka wani abu, ni ma sai ka mun abin da zan ji daɗi, tunda na gaya ma abin da ka ji daɗi, to me kake so? Sai aljanin ya ce wa bokan ina so ka daina sallar la'asar da juma'a. Shi ma bokan idan ya kira wannan mai mulkin ko ɗan siyasan ya gaya mi haka, shi ma sai ya ce to tunda na gaya maka haka ka yadda da shi, ni ma fa sai ka mun abu guda ɗaya, in ba haka ba mulkin ka zai samu matsala. Ka daina sallar juma'a da sallar la'asar, ka daina wankan janaba. Ya kawo sharɗa ya gaya masa dan ya maida shi kafir. Shi kuma wancan shaiɗan cikin aljanu abin da yake so sai ya ji daɗi. Shi kawai haka da aka yi ba shi zai sa wato cin zaɓen yayi ba, a'a shi so yake ya sa bokan da wanda ke zuwa wurin bokan su saba wa Allah su zamo kafirai. Ya san shi gobe kiyama Allah sai ya sa shi wuta saboda zuwa sato jin maganan nan da yake da bijirewa Allah da yake. To bari ya samu mabiya magoya baya wanda za su shiga wuta tare. Shi sa in ya zo ya gaya wa bokan sai ya sa mu bokan sharaɗi. Kai ma kika je gurin boka, kai ma ka je kika je, sai bokan ya sa ma sharaɗi, shi ma ba shi kaɗai zai shiga wutan ba. Shine kamar yadda shedan yake faɗi, wala udillannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala yughayyirunna khalqallah. Wallahi sai na sa su sun saba wa Allah, sun canza halittan Allah, sun canza tsarin duk da Allah ya dora su akai. La'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa an kai daga ƙarshe dai wala tajidu aktharahum shakirin.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Allah ya ce sai ka samu duk mafi yawan mutane ba za su bi ka su gode wa ni'imar ka ba ya Allah. Allah ya ce ina inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, bayina nagari baka da iko a kansu. Shi kanshi shedan da kanshi a ƙarshe sai ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, ya ce sai dai duk sai na ɓata bayin Allah, sai dai bayin Allah al-mukhlasina. Akwai bambancin tsakanin al-mukhlas akwai al-mukhlis. Mukhlasina daban, mukhlisina daban. Al-mukhlas bi fatihi lam su ne annabawa da salihan bayi da manzanni da shuhada, su ne wanda Allah ya tsarkake zukatansu, shi Allah shi ya tsare su, su ne mukhlasina, wanda Allah ya katange su ba za su saba masa ba, Allah ya tsare su da tsarewar shi. Al-mukhlisina su kuma masu ƙoƙarin su tsare kansu da kansu. Shi mukhlas Allah ne ya tsare shi, mukhlis shi yake ƙoƙari da kanshi ya tsare kanshi. To shi yasa shedan ya ce ba shi da illa ibadallahi al-mukhlasin, wa'inda ba zan iya isa in ɓata su ba su ne wanda Allah ne da kanshi ya tsare su. To saboda haka shedanin aljanu kamar yadda hadisin nan yake nuna mana, suna zuwa su gaya wa 'yan duba da bokaye gaskiya ɗaya, sai su ƙara ta ta zama ƙarya, su ƙara ta ta zamo gaskiya ɗaya ƙarairayi guda 100. To shine inda Allah faɗin maɗaukakin sarki yake faɗi a wato wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul alim yulquna as-sam'a wa aktsaruhum kadhibun.
يلقون السمع
Suna zuwa su jefa magana, mafi yawan su maƙaryata ne, ba faɗin gaskiya suke ma mutane ba, kuma su ma wa'inda suke faɗa wa maganganun maƙaryata ne. Shi shaiɗan ɗin aljanin maƙaryaci, su bokaye da 'yan duban da ake gaya wa su ma maƙaryata. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa kamar yana nuna mana shaiɗanun aljanu a daina biye musu, 'yan duba da bokaye a daina biye musu, abin da suke faɗi ƙwaya ɗayan nan ta gaskiya ƙarerayi suke yi guda 100 su faɗi. Hadisai sun tabbata wanda ya je gurin boka ko ɗan duba sai ya yi kwana 40 yana sallah ba a amsa. A wata ruwaya faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gun boka ya yadda da faɗin maganar da boka ya gaya masa, ya kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar musulunci, wa iyazu billahi.
Saboda haka bokaye ba musulmai ba ne, mai zuwa wurinsu ya yadda da abin da suke faɗi shi ma ba ya kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yulquna sam'a wa aktharuhum kazibun, suna jefa musu maganganu, wato su shedanu suna zuwa su sato magana su kawo bokaye, bokaye su ƙara maganganun nan su ninninka shi sama da guda 100. Allah ya tsare mu ya kare mu. Lalle zuwa wurin boka ko ɗan duba baya halatta, haramun ne da hadisai mabambanta kamar yadda ya tabbata. A wani hadisin Sa'id ibn Wahab ya ce kuntu inda Abdullahi ibn Zubair faqila lahu innal Mukhtar yaz'amu annahu yuha ilayhi. Lalle wani mai suna Mukhtar yana raya cewa ana yi masa wahayi. Faqala sadaqa, ya ce eh zai yi ai masa wahayi. Thumma tala qawluhu ta'ala, sai ya karanta masa faɗin Allah, hal unabbi'ukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a, ay yalqi ash-shayatin as-sam'a, shaytanuna zuwa su gaya masa magana, wa huwa ma yasma'unahu mimma istaraqu sam'ahu, abin da suka sato suka jiyo a sama. Hina haddatha, hina huddisa min as-sama, sanda aka bashi labari, sanda aka sanar musu, sanda Allah yake sanar da mala'iku da suke sama, sai shedanin nan su jiyo. Wannan shine sai Allah ya ce mai arama.
والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, lalle su mawaƙa babu masu bin su sai wawaye. Wa shu'ara'u, lalle mawaƙa, su mawaƙa babu masu biye da su sai wa'inda suke algawu na wawaye, hallaka kuru ɗaɗɗu suke biye da su. Mawaƙa kala uku ne, akwai munshid, akwai muqrit, akwai muttabi. Akwai mai rubuta waƙa, akwai mai rera waƙa, akwai mai bin mawaƙa. Sa'annan shi kuma lafazin waƙan shi kanshi kashi biyu ne. To wa'innan guda ukun su wane ne wanda ƙur'ani ya zarga, wanda yake gaya musu illal ladina amanu wa amilus salihat? Shi akwai wanda sana'ar shi ya rubuta waƙa, shi zai rubuta ba shi zai je ya karanta ba. Akwai wanda shi ne zai je kuma ya karanta. Akwai wa'inda kuma su ne za su saurara su rinƙa bin mawaƙan. Malamai suka ce dukkansu da su ake magana, dukkansu mutanen banza ne. Amma a nan Allah subhanahu wa ta'ala so yake ya tsarkake annabi ya kawo wannan. Kafin mu zo mu fara bayani akan suwaye mawaƙa, ya hukuncin waƙa, ya hukuncin waƙe. A nan Allah yana so ya wanke annabi ne, domin an jajjefe shi da kalmomi, an ce masa sahir, an ce masa sha'ir, an ce masa kahin. To a ayoyin baya Allah ya wanke shi duk abin nan guda biyu. Na farko da suka ce masa kahin, sai Allah ya wanke shi. Da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam innama yu'allimuhu bashar, sai Allah ya wanke shi. A nan duk Allah ya, da suka ce maƙaryaci ne, sai Allah ya wanke shi, ya ce yake gaya musu cewa tanazzalu lalle su shaidanu suna saukar da wahayi ne ga kowane maƙaryaci kuma mai yawan zunubi. Ya wanke annabi cewa shi ba maƙaryaci ba ne, ba mai yawan zunubi ba ne. To da suka ce masa sha'irun, to shine nan Allah yake so ya nuna musu suwa ke bibiye da annabi, wawaye suke biye da annabi ko masu hankali? Masu hankali, Abubakar Siddiq, Umar, Uthman, Ali, Talha, Abdurrahman, wa'innan manya-manyan sahabban suke kewaye da annabi, kuma cikakkun masu hankali ne. To shin Wanda ke biye da annabi masu cike da hankali ne, to shikenan ba mawaƙi ba ne. Inda mawaƙi ne za a ga waɗanda ke biye da shi mahaukata ne, ruɗaɗɗu ne, shantakakku ne. Tunda Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, a nan Allah yana so ya nuna ya tsarkake annabi ba mawaƙi ba ne. Kun ce shi mawaƙi ne ko? Eh, to an san mawaƙi wa ke bin mawaƙa?
Algawun.
Algawun. To shi annabi suwa ke tare da shi, suwa ke bibiye da shi? As-sahabatul kiram, su Abbakar, su Ali, su Talha, su Zubair, su duk wa'annan mutanen kirkin suke tare da annabi. To ya nuna shi ba mawaƙi ba ne. Kenan Allah ya ba su kafiran Qurayshawa ansa a irin sai mai hankali cikin su zai gane. Da Allah ya fito kawai ya ce musu shi ba mawaƙi ba ne, sai su ci gaba da cewa to ai kaza ne, me yasa ba mawaƙi ba ne? Ai abin da yake faɗi Qur'ani gashi yayi kama da waƙa, akwai ayoyin da sun dace da wazanin na gama na waƙoƙin Larabawa, wanda shi ma muka zo wannan gaban za mu kawo su. Akwai daga cikin ayoyin Qur'ani wanda sun dace da Baharul Tawil, Baharul Madid, Baharul Kamil, duka akwai wasu ayoyi. To amma kuma ba waƙa ba ne. Me yasa? Saboda waɗanda ke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wawaye ba ne. Shi su kuma mawaƙa, in dai aka ce mawaƙi ne wane, duk waɗanda ke kewaye da shi ke bin sa zaka same su rafkanannu ne, shantakakku ne. To shi annabi waɗanda suke kewaye da shi ba haka suke ba. Ai anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi. Wai game da mutum kaka tambayi halin shi, ka kalli abokansa. Idan yanda abokan shi suke haka shi ma yake. Idan mutumin kirki ne zaka ga duk wanda yake hudda da su ya suke, mutanen kirki ne. Idan mutumin banza ne zaka ga haka mai duk mutanensa. Idan ka gan shi kullum yana tare da masu askin banza, masu sa can a wuya, shi kuma kan shi ba askin banzan. A'a, ana nan a juru zuwa rafi. Shi ma wata ranan koran sallah ne zai dan gwada yayi. Eh, su saboda haka Allah yana so ya nuna wa kafiran Qurayshawa jifarsa da waƙa da kuke yi ba mawaƙi ba ne, amma ba za a fito a fili ba, bari a yi muku amfani da hankali ku kalli waɗanda ke kewaye da shi. Mawaƙa kun sani a jahiliya duk mawaƙa suna da waɗanda ake kira rawiya. Rawiya suna da masu biye da su, masu ruwaitan waƙarsu, masu haddace waƙoƙinsu. Su kuma wa'innan mutanen banza ne, su ke ziga mawaƙan, su ke kawo musu giya, su ke sa su ɓata, su ke ziga su. To haka sahabbai su Abbakar, su Talha, su Uthman, su Ali, su Umar suke ga annabi? A'a. To bai kenan shi menene? Ba mawaƙi ba ne. Shine washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Su mawaƙa rafkanannu ke bin su. Akwai ƙira'a bin nas washu'ara'a alal ishtigal, cewa washu'ara'a, sa'annan yatba'uhumul gawun a madadin yattabi'uhum. Akwai ƙira'a yatba'uhum algawun, masu biye da su duk ma'anan su ɗaya. Algawuna su ne wato maɓarnata. Lafazin shu'ara jam'i ne na sha'ir. Sha'ir kaman alawazin, kaman jahil da juhala. Sha'ir, waye sha'ir? In aka ce wa mutum sha'ir, waye shi? Mawaƙi. Waye mawaƙi? Mawaƙi shine mutumin da yake iya kawo salon magana ta zamo mauzuna muqaffiya. Magana ce amma ya sanya mata wazani, ya sanya mata ƙafiya. Yastati'u an yaqridu ash-shi'r, yana iya ya kawo waƙa. Menene waƙa? Waƙa shine magana wacce mutum zai yi ta a tsare kuma tana da ƙafiya, ƙarshen ta ya rinka ƙarewa da harafi guda ɗaya kuma ta zamo tana da ma'auni. Shine waƙa. Asali magana ta zube ta sha bamban da waƙa, amma asalin waƙa magana ce ta zube, sai aka ƙawata ta da ƙarshen ta ya rinka ƙarewa da abu guda ɗaya. Hal gadara shu'ara'u min mutaraddami am hal arafta ad-dahra ba'da tawahhumi a'yaka rasma ad-dari lam yatakallami hatta takallama kal asammi al-a'jami.
Halla sa'alti al-khayla yabnata malikin in kunti jahilatin bima lam ta'lami, yukhbiruki man shahida al-waqi'ata annani akhsha al-wagha wa ifu inda al-maghnami. Halla sa'alti al-khayla yabnata malikin in dar zuwa ƙarshe. Duk ƙarshen nan me yake ƙarewa?
Mimu.
Mi mi. Ifa nabki min zikra habibin wa manzili نسكت اللوى بين الدخول فهوملي فتودح فالمقرات لم يأف رسمها بما نسجتها من جنوب وشمأل, كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنذلي, وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي, وإن شفائي أبرة مهراقة فهل عند رسم دارس من مؤول كدا har zuwa ƙarshe. Duk dai me yake menene wannan waƙa? Ya sha bamban da magana da za a yi azube, yana da wazani, yana da ƙafiya. Meye wazaninsa? Wannan waƙa ta Imrul Qais ala Baharut Tawil, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Ma'ana tana da wazanin da ake auna ta. Sa'annan ƙafiyar ta fa lam, wato harful akhir alladhi tantahi aw tusnab tusnadu ilai, ake jingina waƙar zuwa gare shi shine harful lam. To wannan shi ake kira waƙa wanda aka yi a tsare da wazani da ƙafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma huwa biqauli sha'ir, shi Qur'ani ba maganan mawaka ba ne, shi ma kuma Annabi ba mawaki ba ne, ba mawaki ba ne. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu yi bayani akan wato waƙa da kuma mawaƙa da kuma Annabi da mawaƙansa. Lalle a cikin sahabbai akwai mawaƙa, mafi yawan sahabbai, manya-manyan sahabbai da kuka ganin su nan duk mawaƙa ne, suna da waƙoƙi. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi waƙa ba, amma kuma ya haddace waƙa kuma ya karanta waƙa, kuma za mu zo mu karanta su gobe in Allah ya kai mu. Waƙoƙin da Annabi da bakin shi mai tsarki ya karanta, kuma ya sa aka karanta masa, kuma ya tara mawaƙa. Annabi na da mawaƙa kusan mutum 70, mawaƙa kawai. To wani irin waƙa ne ya halatta, wani irin waƙa ne bai halatta ba? Wannan shine karatunmu na gobe in Allah ya kai mu. A nan za mu tsaya saboda lokaci. Idan akwai tambayoyi sai mu ansa, idan babu sai mu tsaya in Allah ya kai mu gobe akan waƙa da mawaƙa da karatun Annabi da waƙoƙin da Annabi yayi da waƙoƙin da aka karanta wa Annabi a gaban shi yayi da kuma irin nau'o'in mawaƙan da Annabi ya tara. Duka shine karatunmu na gobe. Na'am. A tambaya na rubuce fa. To bismillah. Na'am.
Dangane da ayan nan da muka karanta a baya, Allah zai rabu
Na'am.
A yayin da ake ciniki da wasu abubuwa, shin za a rubuta ma zunubi ne idan har ka bari ka ƙara wannan cinikin sa'an nan masallaci?
To dan uwa na tambaya wannan aya da muka karanta, alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin, cewa ƙarƙashin ta da muka kawo hadisin Aisha, Annabi in ana kiran sallah ya bar duk abin da yake, sahabbai tabi'ai in ya daga guduma bai saukewa, magabata daga an kira sallah ba su ciniki, sun kulle shago sun bar abin da suke. Shin shi ma yanzu yana kasuwanci, kafin a yi masa transfer an kira sallah, ya zai yi? Babu laifi ya fasa wannan cinikin ko ya haƙura ya rasa wannan kuɗin transfer ya guce? A'a, eh, babu laifi. In ka riga ka ƙulla cinikin to ka amshi kuɗinka, babu laifi. In bar ka riga ka ƙulla cinikin ba ko ku gama cinikin ba, yana ta tayawa yana ma kwalo-kwalo, a'a ni 2,000 zaka bar min, kana sai 3,000, a'a to na ƙara 200, a'a kuna cikin haka aka kira sallah, ya ce to kaga to bari in yi sallah, in na dawo sai mu karkare. Amma in kun gama na saida maka ba ni kuɗi, wurin ya tura maka ne aka kira sallah, to babu laifi ka jira har ya tura ka gani sai ka tafi, babu laifi. Amma kan ku gama kai ƙarshen cinikin aka kira sallah, ka dakata da cinikin har ka dawo sallah ku ci gaba, tunda kwalo-kwalo zai ta yi zai ku ɗora. Amma kun riga kun yanke ciniki, to ka anshi kuɗinka ka tafi masallaci, shi yafi. Eh, kaka ce za ka bar kuɗin sai ka dawo ka neme shi ka rasa ko? To shine. Na'am.
Sai ina da wani kamar tambayi ne haka ba.
To lokacin mu zai shiga?
Kai sai gobe sai a ba da amsa.
To insha Allah muna so ya shiga cikin ɗaukan ne. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.